Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka. Da fatan mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. A ɗan uwa, kamar yadda ka yi tambaya, ga bayanin da muka samu, insha Allahu Allah ya so ya yarda, akan wannan doka da minista na kasuwanci ya ɗauka na hana fita da dabbobi daga cikin ƙasarmu ta Nijar, fita da su zuwa ƙasashen waje inda ake kai su ake saidawa. Wato maƙasudin wannan doka shine gwamnati ta duba ta gani al'umma talakawa 'yan ƙasa da kuma yanayin da ƙasarmu ta Nijar ta shiga. To shi yasa gwamnati ta ɗauki wannan doka ba don komi ba sabida a kawo ma talaka sauƙi a cikin al'amuran sagulgulla irin na sallah da suke tunkara ƙasanmu. Wato mafi yawanci shekarun baya idan muka diba, lallai ana hita da dabbobi daga cikin ƙasanmu ta Nijar inda ake kai su ƙasashe maƙwabta, wasu kuma su zo su tsallako su zo su saye. To wannan doka da gwamnati ta ɗauka, babban alfanun da za ta badawa ga ƙasa shine duk talakan Nijar wanda ke cikin ƙasa babu shakka zai samu damar yin layya iya gwargwadon ƙarfin shi kuma iya gwargwadon ƙarfin aljihun shi. Kenan duk talaka wanda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya hore ma abin da za ya yi layya, ashe zai iya yin layya da matsakaicin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Sannan ɗan ƙasa zai samu damar sayan dabban nan cikin farashi mai sauƙi. Kamar yadda muke gani ƙasashen duniya, wasu ma akan karya musu farashin dabbobi domin kowa ya samu ya yi layya. Wasu wurare ma gwamnati takan iya sayan su ta rarraba wa talakawa domin su samu, kowa ya samu abin da zai samu ya yi layya. To mu Nijar tunda ba mu da irin ƙarhin da za a iya sayan su a rarraba ma kowa, to gwamnati tana da yadda za ta yi ta sa kowane ɗan ƙasa ya mallaki abin domin ya samu ya rufa wa kanshi asiri. Shi yasa aka ɗauki wannan doka domin kowane ɗan ƙasa wanda Allah ya ba arzikin yin layya iya gwargwado, to zai iya samun dabbar da zai yankawa iya ƙarfin aljihun shi. Sannan mu je magana ta gaba. Su mutanen da wannan doka za ta shahuwa su ne kamar dillalai, masu saye da kuma waɗanda suke hiddawa ƙasashen waje, waɗanda su 'yan kasuwa ne su, kuma ba cikin Nijar suke kasuwanci ba. Suna ɗaukar abin da ke da kwai cikin Nijar ne su hidda shi waje don su samu riba. Wannan doka su ne za ta shahuwa. Ga makiyayi wanda ke kiyaye dabbobin shi, wanda ke da kamar garke guda zuwa rabin garke wanda zai kiyaya su, shi wannan ba lalle ba ne ya kiyaye waɗannan dabbobin sannan kuma ya sami kuɗin da zai hidda waɗannan dabbobin ya kai su ƙasar waje ya saida don ya ci amfani. Kenan ya kamata mutane mu yi nazari mu gane. Makiyayin da zai zaunawa ya kiyaye waɗannan dabbobin, babu tabbas kin yana da kuɗin da zai ɗauka wa'annan dabbobin nashi guda 50 ko guda 100 a misali, ya ɗauke su ya hidda su waje don ya saida. Kenan shi ma kawo su ne za ya yi kasuwa. Daga nan in ya kawo su kasuwa, iya nan za a sallama shi. Daga nan wurin masu saye Su kuma su hudda ƙasashen waje, su ne za su sayan su daga hannun wannan makiyayin. Kun san da cewa ba za su iya sayan su da darajar da shi makiyayin zai samu wani abu ba. Mutane mu gane wani abu. Ba za su iya saye ba yadda shi makiyayin zai gane cewa kiwon da ya yi ba zai yi wahalar banza a kan shi ba. Za su saye ne iya yadda suke ganin kawai ya kamata su saye. Amma su idan suka ɗauka suka hita da shi waje, mafi yawanci ribai su ne za su hin makiyayin da ya kiwata dabbobin samun ribai. Su da suka saye suka hidda waje, za su hin makiyayin cin amfanin dabbobin su da suka saye ga hannun shi da shi da ya sha wahalar kiwon su. To su da suka ɗauka suka hidda waje sai sun fi shi samun riba wadda ba ‘yar kaɗan ba akan sun ɗauka sun hidda su waje. Shi kau ya kamata a ce wanda ke kiyaye waɗannan dabbobin shi ne mutum na farko da ya kamata a ce zai ci amfaninsu. Shi ne mutum na farko da ya kamata a ce zai san daɗin kiwon da ya yi. Ba wasu da zai kawo masu saye ba su su hi shi samun riba, su hi shi ƙaruwa da abin shi alhali kuma kiwo ne yake yi. Ga mutane waɗanda suke saye don su turka in lokacin layya ya yi, su kuma su hiddo su saida. Su ma waɗannan dokan nan ba za ta musu wani tasiri ba. Sai dai yau ka san ɗan adam cewa yana da guri. Wani zai iya sayan dabbar shi ba don komi ba sai ya mata guri, ya ce yana son wannan dabbar tashi in ya kiyaya ta ta kai lokaci kaza yana so ya samu kaza gare ta. Ita kuma kasuwa ta Allah ce. Guri kai ke da shi, Ubangiji kuma shi ne mai cikawa. Kenan daga lokacin da ka ɗauki dabbarka ka kai ta kasuwa, ka ga ba ta kai maka kuɗin da kake so ba, iya abin da ta yi maka, to ka yi godiya ga Allah, wannan shi ne rabonka. Wannan kuma shi ne iya abin da Allah ya ƙaddari cewa za ka samu. Kenan yi ma kiwo dogon guri ga mutanenmu a halin yanzu da ƙasanmu take ɗaukar sabon salo, kuma ga shi wannan doka sai ta zo ta hau sama. Kenan ka ga duk wanda yake da dogon guri sai ya yi haƙuri ya sabke dogon gurin shi. Sabida akan haka ba a san irin abubuwan da gwamnati da ke uwayen ƙasa suka yi asara ba a ciki, amma ba a hito a bayyana ma mutane ba irin abin da kenan. Amma duk da haka fa ba a rasa samun wasu mutane da za su neman satar hanya su ɗauki dabbobin nan su je su kai su waje su saida ba don su ci riba. A haka ma ba a rasa ba, to ta yaya za a yi a ce za a samun abin da ake so? Ana ƙoƙarin a yi tattalin ƙasa, komi ya wadata a cikin ƙasa a samu sauƙin rayuwa. Sannan kuma wasu su dinga yin abu ta ƙarƙashin ƙasa, wasu su dinga yin abu don son zuciya, don son rai, don su sana'ar su ce an tauye su. In an tauye ka, hita waje, sai ka yi kasuwancinka cikin gida. Ba kowane lokaci ba ne ba ɗan adam zai dogara da cewa sai yadda yake so zai dinga samu. Komi na sauyawa. Kuma maƙasudin wannan doka gwamnati ba ta ɗauke ta ba domin ta ƙuntata ma wani. Gwamnati ta ɗauki wannan doka domin talakan da ke cikin ƙasar Nijar ya samu damar yin layya. Nijar suke kiwata dabbobi, amma sai a kwashi dabbobin nan gaba ɗaya a hidda su waje. Sai ka zo ragon da za ka samu ka yi layya ma da jikka 100 sai ka ga abin ya yi wahala. Shi kau ya kamata a ce ƙasarmu ta Nijar yadda Allah ya ba mu ikon kiyaye wannan dabbobi, ƙasa ga jikka 100 a ce talakan Nijar zai iya samun damar ya yi layya. Ƙasa ga jikka 100 talakan Nijar ya kamata a ce ya samu damar abin da za ya yi layya, sabida a cikin ƙasarmu muke noma su waɗannan dabbobi, ba daga waje ake kawo mu su ba. Muna yi muku fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya kare ƙasarmu.